أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shenai da sharifai da yan uwana a almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda kuka gani tun a title na wannan sirri mai albarka, sirri ne na ɓangaren yadda za ka karya sihiri, amma ba kowanne ba na kasuwa. A duk mutumin da aka yi wa sihiri a ɓangaren kasuwancinsa, a ka rasa kwastomomi, da kana da kwastomomi da yawa kuma ka zo ka rasa masu siyan kayanka, ko kuma ba ka samun ciniki sosai, ko kuma kana son ƙarin samun cinikin, ko kuma kana jin kasuwar tana sire maka, ma'ana ka ji kana son fita ba ka son fita, haka dai ka ji kana raba abun biyu da kokonto a cikin zuciyarka. To wannan sirrin shi za ka yi cikin ikon Allah, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Ko da a ce wannan waswasin da kake samu, ko rashin cinikin da kake samu, ko kuma rashin kwastomomin da kake samu, ko ana samun cinikin amma baka ganin kuɗin suna zama, to insha Allahu ta'ala, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, wannan shi za a yi amfani da shi. Bijahi sayyidul anam, za a yi mamaki na yadda za ka sami kwastomomi masu siyan kayanka, na yadda za ka sami a ciniki mai amfani mai albarka da riba mai amfani mai albarka, da kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsarkake maka, ko in ce zai tsare maka jikinka da dukiyarka baki ɗaya insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan sirri daga cikin suratul Sharhi, ayoyi biyun ƙarshe su za a ɗauka a yi amfani da su. Za ka sami idan mutumin an tabbatar sihiri aka yi masa na kasuwa, idan mutumin an tabbatar sihiri aka yi masa na kasuwa, bi ma'ana yana zuwa kasuwar sai aka masa sihiri ya daina zuwa, ko kuma jari ya karye, to wannan sirrin zaka insha Allahu ta'ala, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, jarin zai tashi kuma za a samu ciniki mai amfani mai albarka. Kuma in a kwance yake, sihirin da aka masa ya sa ya kwanta, an yi magani an yi magani, to wannan shi za a yi masa in dai akan ɓangaren kasuwa ne, la shakka alfarmar Sayyidina Rasulullah za a yi mamaki. Abinda za a rubuta a nan shine, in a kwancen yake sai ka sami allon ƙarfe, ko kuma cinikin ne babu, ko kuma a'a ana son a samu ƙarin cinikin ne. Idan a kwance yake, dan uwa mai albarka, sai ka rubuta a ayoyi biyu na ƙarshen a suratul Sharhi, fa'idha faragata fansaf wa ila rabbika fargab. Sai ka rubuta kowanne 33, kowanne 33, sai a wanke. Za a yi kamar kimanin tsawon sati ɗaya ana sha idan a kwance yake, ana wanke masa kullum, ana zuba masa a gari na ganyen tumfafiya. E, ganyenta sai a samu kamar guda uku sai a daka su. Na farko a rubuta kulhuwa ɗaya a jiki, na biyu Rubuta Falaki ɗaya, na uku a rubuta Nasi ɗaya, su sai a dake su. Idan aka dake su, wannan garin za a rinka barbaɗawa ana zuba masa yana sha. Idan an yi wancan rubutun da muka ce za a yi a jikin wannan allon na ƙarfe, sai a bashi ya rinka sha zuwa tsawon sati ɗaya. Alfarma Sayyidina Rasulullahi, sai ya tashi ya samu lafiya kuma zai koma kasuwarsa. Idan kuma ana buƙatar ƙarin ciniki ne, ko kuma a kwastomomin aka rasa, so sai a rubuta a madubi. A madubi shi kuma idan aka rubuta a madubi, sai a sami nonon saniya, nonon saniya madarasa, sai a zuba shi ma 33 kuma ake rubuta, shi ma a yi kamar sati ana sha. Shi ma alfarmar Sayyidina Rasulullahi, za a ga an sami ciniki mai amfani mai albarka, kuma za a sami kwastomomi masu ƙarin siyan kaya in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda. Idan kuma misali mutum ga baki ɗaya in ya je kasuwar yana iya jin wani yanayi, ko kuwa a yana so Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare masa dukiyarsa da shi kansa, to zai iya rubutawa a wannan 33 da muka faɗa a lan ƙarfe, amma shi kwana 3 ake ana yi, sai ya wanke ya sha. Zai rinka ɗiban ƙasa ta gidan tururuwa yana zuba, shi ma gidan tururuwan guda uku daban-daban ana zuba. In Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yadda, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tsare ka. Wannan dafa'i ne, dafa'i ne. In Allah ya so yadda, Allah zai tsare maka kanka da dukiyarka baki ɗaya, ba ma ta kasuwa kawai ba, kowace irin dukiya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka. So saboda haka a nan za mu ɗan takaita saboda ƙarancin lokaci. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba TOSOF, za a iya yi mana magana TOSOF ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. A gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.